Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 21. Haka kawai zai na imagination ya kama ƙugunta da hannu biyu, don Allah ya mata diri, yana son mace mai hips a rayuwarsa. Ganin ya kai minti wajen 5 bai ji motsin Nana ba ya sa ya miƙe ya nufi ɗakin nata ba tare da tunanin komai ba, so kawai yake ya ganta. Kafin ya ƙaraso gida ma faɗa suka yi da Nimra ta waya, wai ta zo girki ta ga ba nama da kifi, don Allah ya taho da shi. Nana ta yi masa abinci, ta yi latti ita ba ta san babu ba, da ta sanar masa da wuri, don ya mata gargaɗin faɗa masa abu ya ƙare, ya fi so a gaya masa kafin ya ƙare. Haushin da ta bashi ya sa shi kashe wayarsa har ya iso gida yana jin haushin nata. Sai dai ƙamshin da tsaftar falon da Nana ya san zai gani ya sa ɓacin ran nasa raguwa. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, inda ya yi tozali da Nana da ke tsaye da ɗaurin ƙirji. Turo ƙofar da ya yi ya sa ta bala'in razana, shi kuwa sai ya tsinci kansa da aika idanunsa duka sassan jikinsa cikin sauya bugun zuciyarsa. Nana kuwa da ta diririce ta nufi toilet da gudunta ta rufo ƙofa tare da riƙe zaninta da ke neman suncewa. Cikin faɗuwar gaban yadda Jamil ya ƙure ta da ido bayan ya ga ba kaya a jikinta, ko kaɗan ba ta ji motsin dawowarsa ba. Jamil kuwa gudun da ta saka da mazaunanta da suka yi ƙirgen ɗaya zuwa biyar ya sa numfashinsa ya nemi ɗaukewa. Bai san ya aka yi ƙafafunsa ba su ba shi haɗin kai wajen komawa da sauri don ya ga ta ba kaya ba. Bai san tsayuwar me yake har ta shige banɗaki da gudu ya ji tana, "Haba Abu Jasim, da ka yi sallama." Ya dai ji ta ce haka. Da jan ƙafa ya isa ɗaki, bai zame ko'ina ba sai banɗakinsa da kayan jikinsa ya sakarwa kansa ruwa don wani tururi ya ji kansa ya ɗauka. Ya rasa ma tunanin da zai yi sai da ya daɗe ruwan na zuba a kansa kafin ya ɗan fara dawowa daidai. Abubuwa da yawa yake rayawa kansa da ganin da ya yi wa Nanan. Har ya yi sallar isha bai gane wa kansa ba. Ya san ido rufe ido biyu Nana kawai yake gani da mazaunanta da suke masa rawa. Sai da ya kai 9 a ɗaki kafin ya iya fitowa, wani kasala yake ji da azabar sha'awar da bai taɓa jin irinsa ba. Yaƙi kawai yake da shaiɗan da ke ta ƙawata masa Nana a zuciyarsa. Ba kowa a falon, haka ne ya sa ya isa kan dining ɗin duk da yana tunanin yadda zai ci abincin ba tare da nama ba. Sai dai ga mamakinsa yana buɗewa abincin da ya daɗe yana sha'awa ne a gabansa, yadda yake son ya ga miya ya ji haɗi haka ya ga miyar. Hannunsa har rawa ya ɗauka wajen kaiwa sakwarar da ya ga an masa style cafka, ya san wannan aikin Nana ne. Sai da ya yi loma huɗu da gandar da ya yi laushi tuɓus. Tuni ya manta da nauyin Nanan da yake ji ya hau ƙwalla mata kira. Nana da ta yi zugum a ɗaki tun da Jamil ya ganta ba kaya take ta jin ba daɗi da azabar kunya, inda kunyar ya sa ta ji ba za ta iya haɗa ido da shi ba. Amma kiran da ta ji yana kwaɗa mata ya sa ta miƙe da sauri ta fita falon. Ta isa gabansa yana ta auna loma a bakinsa. "Ga ni Abu Jasim," ta ce cikin sunkuyar da kai don sai da ya yi da gaske da ta daina ce masa yallaɓai. "Nana, waye ya koya miki girki ne?" Murmushi Nana ta yi cikin jin kunya, Jamil kuwa da samun hanyar cire shi ma kunyar ta da yake ji ya sake jefa mata tambayar. Nana kuwa ta ce, "Na dai iya girki yallaɓai, ba koya na yi ba. Ya yi daɗi sosai Nana. Nimra ta ce babu nama, ya aka yi na ga girkin da nama har da kifi da ganda?" "Ya ƙare Abu Jasim. Shinkafa ta ce na ma da miya. To na tuna ka ce min kana son irin abincin nan shine na ce bari na ma, da kuɗi a gurina.
Da shi na siyo naman. Ido Jamil ya zuba mata yana kallonta, ba zai iya faɗar abin da yake ji a kan Nana ba. Yanzu da kuɗinki kika siyo nama, ba Nimra ce ta baki ba kika siyo? Kai kawai ta ɗaga masa. Jamil kuwa ya yi shiru yana kallon Nana da kanta ke ƙasa. Hijabi ne a jikinta, amma yadda ya ganta ɗazu na manne a kansa. Umarnin zuciyarsa kawai ya bi, ya miƙe tsaye a hankali ya isa gaban Nanan da ta ɗago da kanta da sauri, bai wata wata ba ya jawo ta ya rungume ta gam yana, "Nana, ina son a ɗaura mana aure a satin nan. Za ki aure ni?" Nana kuwa jikinta wani azabar rawa ya ɗauka, cikin tashin hankali ta fara ƙoƙarin ture shi don tunda take namiji bai taɓa riƙe ta haka ba, baligi dai. Cikin rawar murya kamar za ta yi kuka da ta ga ƙara ƙanƙame ta ya yi yana fitar da numfashi kamar wanda ya sha gudu. Sai "Nana ta, za ki aure ni? Firdausi, za ki aure ni? Satin nan nake so a ɗaura mana aure. I can't take it anymore. Nana, you are the type of wife I need right now. You use your money don ki min abinci. Please ki amince min Firdausi, I want to marry you." Ya ƙara ƙanƙame bakinsa a wajen kunnenta. Nana kuwa da ta ji ƙirjinta na neman faɗuwa ta fashe da kuka tana, "Jamil, don Allah ka sake ni, idan har kana so na ai ba za ka taɓa ni ba, haramun ne, don Allah ka sake ni. Kar ka yarda shaiɗan ya ci galaba a kanka, zan daina ganin mutuncinka, don Allah ka cika ni." Sai dai ina Jamil tun ƙirjinta da inda yake sha'awar ɗora hannunsa ne suka rikita shi. Sai ya ji kamar ma wannan shine karo na farko da ya rungumi mace. Shafe ta ya hau yi ya ci gaba da kiran sunanta don abin da kawai ya ji zai iya yi kenan, yana, "Please ki aure ni Firdausi, you are tempting me. Na ji zan aure ka, don Allah ka cika ni Jamil." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Nana ta ce a rikice da ta ji ya yi sama da ita bai dire ta a ko'ina ba sai kan kujera. Ganin ya haukace mata ba ma lallai a cikin hankalinsa yake ba, ya sa ta gartsa masa cizo da iya ƙarfinta wajen kafaɗarsa. Take ya sake ta, ita kuwa ta ture shi daga kanta ta yi ɗakinsu da gudu cikin tsananin tsoro da faɗuwar gaba don ta saddaƙar da fyaɗe kawai zai mata. Tana shiga ta kulle ƙofar ɗakin da makullin ta hau sauke ajiyar zuciya don tunda take ba wanda ya taɓa kwatanta yi mata hakan. Ba laifi Inna ta tsaya a kan tarbiyyarsu sosai, kuma a yadda ta taso ta yarda idan namiji har ya taɓa ki ya gama da ke, ba zai taɓa auren ki ba. Inna ta sha gargaɗinta a islamiyyarsu ma ta san babu kyau namiji ya taɓa mace. Sam bata san mai ya sami Jamil ɗin ya mata haka ba. Jamil kuwa a ƙasan kafet ya baje ya lumshe idonsa yana sauke ajiyar zuciya. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki da rungumar da ya yi wa Nana. Ya fi minti 20 a kwance hannunsa a jikinsa da ya ji idan ba riƙewa ya yi ba zai iya cirewa saboda fusatar da ya yi. Bai taɓa jin haka ko a kan Nimra da take matarsa ba. Bai san mai yasa ya kasa danne zuciyarsa a kanta ba. Saƙa da warwara kawai yake a zuciyarsa yana jin dama Jasim ba a ɗakinta yake ba. Ji yake kamar ma zai mutu idan bai samu Nanan ba. Ya kasa gane mai yake damunsa. Yanzu a rayuwarsa ba wacce yake bala'in sha'awa sama da Nana da ya kasa gane sonta yake ko sha'awarta yake. Da ƙyar ya miƙe ya isa ɗakinsa, a ranar ko rintsawa bai yi ba don ba zai iya ci gaba da zama a haka yana kallon Nana ba. Yana tsoron ya mata fyaɗe don da bata gudu ba komai na iya faruwa. Sai kuma ya ji ta matuƙar burge shi ta ƙara shiga zuciyarsa don daga yadda jikinta ke rawa cikin tsoro ya gane she is not innocent. Bata san komai ba. Ba zai so lalata mata rayuwa ba, aurenta kawai yake so ya yi. A haka ya kwanta tunanin yadda zai samu ya aure ta a kurkusa don ba zai iya jure ganinta ba tare da ya ji yana Son taɓa ta ba. Nana ita ma da ƙyar ta yi baccin, zuciyarta cike da tsoron Jamil, don sai ta ga kamar zai shiga ɗakin ma ya mata fyaɗe. Har ta yi sallar asuba sai ta kasa fitowa daga ɗakin, don tana idarwa take fitowa ta fara aikace-aikacenta. Wajen 6 ta ji Jamil a bakin ƙofar ɗakin yana ƙwanƙwasawa. Shiru ta yi don sai take ganin kamar idan ta je ta buɗe zai ƙara cafkarta. "Firdausi, na san kina ji na, ki buɗe ƙofar mana. Magana za mu yi, ni ba wani abu zan miki ba. Na taɓa miki haka ne?" Jamil da ya dawo daga masallaci ya zauna zaman jiranta ta fito daga ɗakin ya ji shiru, inda ya gane tsorata ta yi da shi, ya nufi ɗakinta don ya mata magana, don ba zai so Nimra ta dawo gidan ta fahimci tana ɗari-ɗari da shi ba. Nana kuwa a hankali ta je ta buɗe ƙofar ɗakin. Jamil kuwa ya zuba mata ido yana kallonta da farin hijabi a jikinta. "Ki zo falo, magana za mu yi," ya ce tare da nufar falon ya samu kan kujera ya zauna. Nana kuwa ta ƙarasa falon ta zauna a ƙasa nesa da shi sosai, don har lokacin tsoronsa take ji. Sai da suka kwashi mintuna kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa kafin Jamil ya yi gyaran murya ya fara magana yana, "Nana Firdausi, ki yi haƙuri da abin da na miki jiya. Wallahi na kasa riƙe kaina ne, ba halina ba ne. Ya kamata ki san haka don ko hannunki ban taɓa gwada riƙewa ba. Kawai na ji daɗin faranta min da kika yi ne jiya, kin kyautata min da sai na ji idan ba hakan na miki ba, ba za ki gane farin cikin da kika sa ni ba. Akwai abin da kika yi da ban taɓa samu an yi min shi ba, shi ya sa jiya kika ga na miki abin da na yi ɗin. Na kuma gode wa Allah da bai bani ikon yin abin da zan zo ina nadamar sa daga baya ba. Ki yi haƙuri, ki saki jikinki kamar ba wani abu da ya faru. Kin ji Firdausi?" Nana kai kawai ta ɗaga masa, har lokacin kanta na ƙasa. Jamil kuwa ya ƙara kiran sunanta, sai a lokacin ta ɗago suka haɗa ido, ta yi saurin ƙara mai da kanta ƙasa saboda kunyarsa da take ji tun jiya da ya ganta da ɗaurin ƙirji, ga wani kallo da yake mata kamar zai haɗiye ta. "Za ki aure ni? Wallahi ba zan iya ci gaba da haƙuri ba. So nake na aure ki a kurkusa. Kin yarda na tura gidan naku, in ya so idan mun yi auren sai ki ci gaba da karatu?" Nana ɗagowa ta yi ta kalle shi tana jin wani farin ciki na ratsa ta. Bata kawo zai ƙara maganar auren kurkusa ba don ya fi kuma yi mata maganar karatu a yanzu. Shawarar Hindu da ta ɗauka ya ɗan yi aiki kenan. Kanta ta mayar ƙasa ta fara magana tana, "Na amince Abu Jasim, sai dai ba za mu yi auren kurkusa ba don mu ba mu shirya ba." "Kar ki damu Nana, ni zan ɗauki nauyin komai. Ai ko ba ki aure ni ba, da izinin Allah na yi alƙawarin yi miki kayan ɗakin. Yardarki kawai nake nema." "Na yarda Abu Jasim, amma wallahi ina tsoron Anty, ina bala'in tsoronta." Murmushi Jamil ya yi gabansa na ɗan faɗuwa don shi kansa ya san ya taro match a wajen Nimra. Zai yi amfani da ƙarfi ne kawai wajen auren tunda ya san tana son shi. "Kar ki damu, ba abin da zai faru. Ai ni mijin mace huɗu ne. Dan na ƙara aure ba laifi ba ne tunda ina da halin ƙara auren. Yanzu dai zan fara zuwa na sanar da Hajiya halin da ake ciki, za mu yi ƙoƙarin turawa gidan naku, ba na so a sa rana mai yawa." Daga haka suka ɓarke da hira, tun Nana na ɗari-ɗari sai gashi ta saki jiki suna hira, sai da suka ji dirar motar Nimra. Nana ta tashi da gudu ta shige kicin, Jamil kuwa ya yi saurin shiga ɗakinsa ya kwanta ya rufe ido kamar mai bacci. Sai kuma a lokacin ya fara tunanin bayan ya faɗa wa Hajiya yana son auren Nana, ya zai biyo wa Nimra da maganar auren Nana bayan ba ta da aikin da ya wuce Haɗa shi da Allah da Annabi akan kar ya mata kishiya, kamar wacce jikinta ke bata zai iya yi mata kishiyar. Ya san Nimra na ƙaunar shi, yana ƙaunar ta, baya so ya ɓata mata rai. Ya san za ta iya hauka idan ta ji zai ƙara aure, amma bai ji zai iya haƙura da auren Nana ba.